Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 18. Sadiq ya shiru kamar ba zai yi magana ba, sai kuma can ya ce, "Tahir, na faɗa maka tausayinsu nake ji, kuma ni wajen mahaifiyarsu nake zuwa, matan na suna wallahi." Tahir ya wata dariyar renin wayo kafin ya ce, "Tana son ka?" "Eh, dole ta so ka. Inda tana son kai mata jefa rayuwarka cikin garari ta sanadin yarta, kamar yadda ta jefa sauran." Sadiq bai fahimci inda Tahir ya dosa ba, shi ya saka ya ce, "Naji, ka bani, rayuwa ta ce ba taka ba, Tahir." Tahir ya ce, "Ka san me naji akan wannan yarinyar da ahalinta?" Sadiq kai tsaye ce, "Sai ka faɗa." Ya faɗa hankalinsa na kan allon na'urar da yake kallo. Tahir ya ce, "Kana fita wani mutum ya zo. Can you just imagine yarinyar da kake makallan yarinya karama? Auren tafi biyu, bazawara ce." Sadiq ya shiru kafin ya dago yana kallon Tahir cikin mamaki ya ce, "Me kace? Bazawara?" Tahir ya ce, "Yes, of course. BZ ce. Abin da zai ƙara baka mamaki shine bayan magana auren nata, yarinyar tana da wani abu a tare da ita na daban kuma." Sadiq ya saurin cewa, "Kamar na me?" Nan Tahir ya shiga zai ne masa hadda ƙari. Ya ƙara shi da faɗin, "An ce da arzikin mutum in ya raɓe ta sai ya talauce, in ma bai rasa rai ba. Mijinta na farko da shi da iyayensa sai da suka rasa komai nasu. Na biyun kuma yana can yana jinya. To yarinyar da an ce ita ce salai karaya arzikin ubanta, ta kuma sanadiyar mutuwarsa da ciwon uwarta da duka halin da suke ciki, ita ce salafa. Ka san wasu haka Allah yake yin su da farar kafa, babu albarka ko wani nasibi a tare da su." Tahir ya tsagaita yana kallon Sadiq, yana so ya fahimci yadda ya karɓi maganar. Sai ya ga hankalinsa na kan abin da yake, kamar ma bai ji abin da yake faɗi ba. Kai tsaye Tahir ya ce, "Baka ce komai ba." Sadiq kai tsaye ce, "Me zan ce maka, Tahir?" Cikin mamaki ya ce, "Baka ji magana ta bane?" Sadiq ya ce, "Na ji mana. Me kake so a yi yanzu?" Tahir ya gyara zama yana faɗin, "Kai nisa da su dan Allah, Sadiq. Kana da waɗanda in wani abu ya same ka za su shiga wani hali." Sadiq ya kamar bai ji Tahir ba, sai da shi ya gaji da jiran jin ta bakinsa, ya ƙwace laptop din yana faɗin, "Sadiq, magana fa mai muhimmanci nake yi maka, ka yi min banza." Sadiq ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Tahir, me kake so na ce?" Tahir ya ce, "Au, me ma zaka ce kake tambaya ta, Sadiq? Lafiyarka, dukiyarka, ka tseratar da su mana." Sadiq ya goya hannayensa a saman kirjinsa lokaci ɗaya yana faɗin, "To na ga ai ni ba mai dukiya bane, ballantana a ce zan talauci." Ya faɗa lokaci ɗaya yana ƙirƙirewa da dariya. Galala Tahir yana kallon Sadiq ganin yana dariya, kamar wanda ya faɗi wani abin dariya. Tahir ya shaka da ya sa a fusace ce, "Sadiq, na ce abin dariya ne wannan?" Sadiq ya tsagaita da dariya yana faɗin, "Gaskiya abin dariya ne, Tahir. Ta yaya za ka yadda da wannan maganganun kamar almara? Dama mutum ya isa yi wa mutum wani abu ba tare da Allah ne ya yi masa ba?" Ya tambayi Tahir lokaci ɗaya yana kallon sa. Tahir ya ce, "Ba wannan ba ne. Ka fara tunanin jinye jikinka daga wannan yarinya, Sadiq. In dai ba san ta kake yi ba." Sadiq ya ce, "Wallahi tallahi ba san ta nake yi ba. Magana kuma na jinye jikina bai taso ba. Ban fara domin na daina ba, Tahir." Tahir ya ce, "Sadiq, kana jin fa an ce ga abin da yake faruwa a rayuwar yarinyar nan. Dama ni tun da ganta bata min ba, tsoron ganin fuskar ta ma nake yi. Farinta yayi yawan da zai iya zama matsala." Sadiq ya ƙara bushewa da dariya kafin ya ce, "Ina ruwanka da farinta? Fari ko baki wani halitta ne na Ubangiji. Kada ka danganta haka da yanayin da Allah ya halicce ta." Tahir ya ce, "Sauran mazajen da suka aure ta fa, me zaka ce akan haka?" Sadiq ya gyara zama kafin ya ce, "Ni ba zan ce komai ba, saboda ni musulmi ne. Na yi imani da Allah da manzansa da littattafansa. Sannan na kuma yi imani da tauhidi da ikhlasi, na kuma san akwai kyakkyawar kaddara da mummuna. Shi yasa ba zan ce komai akan maganganunka ba, Tahir. Ba su da ma tushe ballantana makama. Kai ma ban yi tsammanin jin irin waɗannan maganganun daga bakinka ba, Tahir." Yana gama faɗin haka ya karɓe laptop ɗinsa yana faɗin, "Ni ga Allah na dogara, na san kuma shi ke aikata mai kyau ga bawa da aka sansa, ba mutum ba." Tahir ya saki baki kawai yana kallon Sadiq. Bai taɓa zaton zai iya ture wannan maganar ba. Sai yanzu da ya mai da abin wasa, ya sarrafa Sadiq da wannan yarinya aiki ne ja. Tahir bai haƙura bai ce, "Sadiq, ba rayuwa ku ɗaya ba. Kuna da tarin bambance-bambance. Don Allah ka basu a nasu duniya, kai ma hukuma ta ka duniyar." Sadiq ya amsa cikin sakewa yana faɗin, "Musulmi ɗan uwan musulmi ne, Tahir, kuma taimako ai ba laifi ba ne. Ni ban ga wata matsala ba a ciki." Cikin kuma babbaki Tahir ya ce, "To aure auren nata ka san da shi? Kada garin taurin kanka ka siya ma kanka wahala, Sadiq." Sadiq ya girgiza kai kafin ya ce, "Abin da ya shafe sai na ce sai na sani? Ni ma ai ban san komai a kaina ba. Kaga Tahir, please ka ƙyale ni da wannan maganar, ba ta da asali balantana tushe."
Sadiq ya faɗa yana ci gaba da sarrafa laptop ɗinsa. Wani Turkish drama yake kallo, shi yake ƙoƙarin kunnawa. Sanda ya ji Tahir na faɗin, "Amma ka san akwai farar ƙafa a cikin mutane ko?" Kamar Sadiq ba zai yi magana ba, sai kuma ya ture na'urar gabansa yana kallon Tahir na wani lokaci kafin ya ce, "Babu farar ƙafa a cikin mutane, Tahir, kuma babu farar ƙafa a musulunci, duk canfi ne, kuma canfi ƙarya ne, addini bai zo mana da shi ba. Kai komai ta ma annabi bai sanar da mu ba. Kan bambaka kaɗai annabi ya sanar da mu akwai shi a cikin musulunci." Ya faɗa cikin tarin nutsuwarsa. Tahir ya kasa ya kasa magana. Sadiq ya ci gaba da faɗin, "Babu wanda ya san gaiba sai Allah, Tahir. Allah fa'alul lima yurid, shine mai aikata abin da ya so a lokacin da yake so. Babu canfi ko farar kafa a musulunci. Lam yusibana, babu abin da zai same mu a wannan rayuwa illa ma kataballahu lana. Sai abin da Allah ya rubuta zai faru ya same mu. Wa huwa maulana, kuma Allah shine majibancin dukkan lamuran mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kaɗai ne mu mu'mini za mu dogara." Sadiq ya ƙara shi faɗa yana kallon Tahir kafin ya ɗora da faɗin, "Saboda haka ka kiyaye irin waɗannan maganganun. Ko wani kaje yana yi, ka faɗa masa Allah shine masanin gaiba ba mutum ba." Daga haka ya ci gaba da abin da yake yi, ya bar Tahir yana kallon sa. Ba domin wa'azin Sadiq ya wani shige sa ba, dole fa akwai ayat tambaya a cikin rayuwar yarinyar. Sai a ce haka kawai komai yake faruwa? Kai ina da walakin gora a miya. Dole sai yayi kamar yana yi ko saboda abuta da ke tsakaninsa da Sadiq, ba zai taɓa bari ya saka rayuwarsa a cikin tsaka mai wuya ba. In daga ranar bai ƙara yi masa Sadiq magana ba, saboda ya san ko ya yi masa ba zai saurare sa ba. Sai ma ƙarin wasu ayoyin da za su biyo baya, da tarin hadisan da Sadiq zai riƙa gaya masa yana fassara masa. Kuma yana gani Sadiq bai fasa zuwa gidan ba, sannan bai fasa zuwa siyan wannan munafikin dan waken da yake tunanin kuma wani mugun abin ne a ciki aka saka masa Sadiq ɗin ba, domin ta ja ra'ayinsa a kanta. Har so ya kira Umma ya faɗa mata, sai kuma ya kasa. Ba su taɓa irin haka da Sadiq ba. Duk da shi ma kamar ɗan gida ne, ba zai kyautu ya kai ƙarar Sadiq gidansa ba. Yana cikin neman mafita ne makarantar da yake hidimar ƙasa suka yi hutu, ya ce masa Sadiq zai tafi gida, ko shi ma zai tafi Gusai. Bai taɓa zaton Sadiq ɗin zai ce za shi ba, amma sai ya ce masa shi ma zai tafi gida ya yi sati 2 sannan ya dawo. Tari ya ji daɗi sosai, tare da fatan Allah ya sa kafin Sadiq ya dawo ya manta da zabiyar yarinyar nan. Rana ɗaya suka tafi, kuma abin da Tahir bai sani ba, Sadiq a daren ana gobe tafiyar su, sai da je yi ma Amma sallama, akan zai je ƙauye zai jima kafin ya dawo. Har Amma na faɗin, ko dai in ya tafi ba zai dawo ba ne? Ya ce mata insha Allah zai dawo. Ai bai gama hidimar ƙasar ba. Hasiya ta rako sa har waje. In ba idanuwansa suka gaya masa ƙarya ba, ya ga damuwa da kewa a cikin idanuwanta. Yana cikin motar zuwa Gusai yake tunawa da maganar ta cikin sanyi irin nata take cewa, "Amma za ka dawo ko?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, "Insha Allah siya." Sai ta ɗaga masa hannu alamun bye bye kafin ta ce, "Allah ya kiyaye hanya ya kuma dawo da kai lafiya, As-Sadiq." As-Sadiq. Sunan ya daki zuciyarsa har sai da ya amsa a cikin jikinsa. Limshe ido yana kallon siraran hannunta lokacin da take ɗaga masa hannu da sanda ta juya siraran kafafuwanta ta koma cikin gida. Sake buɗe idanuwansa yana jin wani iri a ransa. Inda gaske ne auren Hasiya biyu? Me ya faru da ita ta yi aure aure a ƙananan shekarunta? Tabbas akwai wani abu. Shi kuma mutum ne da baya cika takura ma mutumin da yake tare da shi akan sanin wani abu na fannin rayuwarsa. Amma zai so ya ji garin yaya da ƙananan shekarun da ta yi aure har guda biyu kuma tana fitowa. Ya tuna kwanaki har an mai taɓa yi tambayar ko Hasiya sikila ce. Amma sai da ta dariya kafin ta ce, "Halasiranta ta ka gani ko? Haka na haife ta, lafiyar ta kalau Abubakar." Abin mamaki har ya kai Gusai duniyarsa da tunaninsa akan Hasiya ne. A cikin ransa tausayin da yake ji tun kafin ya ji me yake faruwa da ita. Tausayin yadda tana karamar yarinya ta fuskanci kalmar saki har sau biyu. Da rana ya sauka a gida, murna a wajen iyalan gidan Alhaji Suleiman ba a magana. Kada su inna ta ji labari, ta kasa zama ta kasa tsayuwa, magajin gida ya dawo. Abu baya nan san da ya dawo, ya gaji shi yasa sashen sa ya wuce yayi wanka kafin ya ci abinci. Tahir ya kira sai ya ce shi ma ya sauka a gida tun ɗazu. Ba su jima suna magana ba suka yi sallama. Salima ta kawo masa abinci ya ci ya sha, sannan ya kwanta yana warware gajiya. Tafiyarsa duk da kwana 2, Adda ta zo, dalilin ta kira Adda Fati tana tambayar lafiya amma. Ita kuma ta gaya mata ciwon da amma ta yi kwanaki 2 tsakani, sai ga ta tare da ɗaya daga cikin ‘'ya'yanta, Iso Jauro. Ko alama Adda bata nuna wa Ahmad maganar tafiya da ita ta zo ba. Jauro nan ya bar ta ya koma. Sai da ta kwana sannan ta zaunar da Amma da mu tare da Adda Fati da Adda Ruqayya. Domin Adda Fati na zuwa ta ce ta kira mata Ruqayya. Jin Adda ke kira ya saka ta zo da sauri, a tunaninta ba lafiya. Sai da ta ga kowa lafiya har Amma sannan ta kwantar da hankalinta. Maganar da Adda ke faɗi ne ta girgiza mu.
Ba shawara bace wannan karan, ta ce umarni ne, za ta ɗauki Amma su koma gida. Adda Fati ta zaro ido kafin ta ce, "Adda, mu kuma fa? Mu kaɗai a nan bamu da kowa fa." Adda ta ce, "Ba ku kaɗai ba ne, kuna da mazajen ku. Sannan nan ne tushen ku, ga kuma dangin ubanku da suna garin nan. Aisha kuma aure ne daman ya kawo ta. Mu wanda ya silan zuwan da bashi. Tuntuni ya dace na tafi da ita mu zauna tare, saboda ku na kawo da kai. Amma yanzu komai ya zo ƙarshe, da Aisha da Hasiya da Habiba duka zan iya riƙe su. Na saka tana an gyara muku muhalli, ci da sha ba zai gagare mu ba insha Allah." Ta faɗa kai tsaye tana kallon mu. Cikin mu sai aka rasa mai ƙara cewa wani abu tun bayan magana Adda Fati. Adda ta kalli Amma da ta dukar da kai kafin ta ce, "Wannan karan ba karɓar uzuri. In Hasiya kike ji, ki daina damuwa, a can ma za ta samu miji insha Allah." Adda Rukayya ta ce, "Amma Adda, rayuwar ce ba ɗaya ba. Kina ganin akwai takurawa a gare ki, kima kina fama da kanki." Da sauri Adda Fati ta ce, "Eh, ni ma shi nake tunani." Adda ta murmushi kafin ta ce, "Ni fa da Aisha muka taso tun bayan rasa iyayenmu. Kuna tunanin ba zan iya riƙe su ba ne? Kamar yadda na tara ku, su ma yara na haka na tara su, kuma suka bani goyon bayan tahowa da ku. Kuma insha Allah sun ce ba za su gaza ba. Na ganin inda take zaune ba wani mai kula da ita. Dangin babanku kuma sun yi badalci. Da hankali nake can a tashi, gwara na dawo da ita kusa da ni. Zai fi min kwanciya hankali. Ba shawarar ku nake yi ba, umarni ne. Ke Hasiya, ku fara shiri, kin ji ko?" Cikin sanyin jiki na ce, "To Adda." A baya na fi kowa murna da komawa mu gadon Malam Mamman. Amma abin mamaki, yanzu sai na ji kamar in na tafi zan ba wani abu mai muhimmanci ana. To menene shi wannan? Wata zuciya ta tana san da ni shi, As-Sadiq. Shine nake jin wani iri. Yaya zai ji in ya dawo aka ce masa ga inda muka koma? Maimakon da murna sai na ji na kasa yin farin ciki ko kaɗan. Amma kuma bata iya ma'adda gaddama ba, ta ce duk inda ta ce haka za a yi. Su kansu Adda jikinsu duk yayi sanyi, haka suka tafi. Washe gari mun tashi da haɗa kaya, duk da ba mu gaya ma kowa ba. Su kula muka tashi da shi tun safe ni da Habiba. Sai da yamma sai ga Adda Fati da mijinta, na ta ya zo gaida Adda ne. Sai bayan sun tafi Adda ta kalle ni tana faɗin, "Fati da mijinta sun roƙi a ba su Habiba ta zauna tare da su saboda karatunta. To gani yadda ta damu ya saka na amince, sai ke ki shirya, tare da ke za mu tafi." Gabana sai da ya faɗi, na kasa ma magana. Habiba na jin haka ta fara tsallan murna, dama karatun da take ji in ta koma can. Amma jin haka sai ta fara murna. Amma bata ce komai ba, sai dai a ƙasar ranta ni take tausayi. Tun jiya da ta yi maganar nan take ta nema min mafita, amma bata samu ba. Habiba ta samu nata mafitan, saura Hasiya. Ita da rayuwar take cikin tsaka mai wuya, tana buƙatar farin ciki da jin daɗi. Tana buƙatar wata rayuwar da tafi wannan da take ciki. Kamar wasa sai ga ƙaramar magana ta zama babba. Adda ta dage tare da ni da Amma za ta koma. Kafar ta kafar mu. Tun ina ganin lamarin wasa har na sare na sadu da cewa tafiya ta zama dole. Tun har Amma ta sanar mu da matan gidanmu saboda rayuwa. An yi zaman amana. Tun zamanin zaman mu cikin gidan nan ko cacin baki bata taɓa yi da kowa ba. Mu ma haka babu ruwanmu. Tun ballantana ma da ba su cika raban mu ba. Mu ma sai muka kama kanmu da maraicin mu. Adda Fati da Addar Kayya mutuƙa sun shiga damuwa. Addar Kayya ta fi bani mamaki. Ita da nake ganin ta bata damu da mu ba. Sai gashi ta nuna jimaminta sosai. Dama tun faruwa abin da ya faru a gidanta ta yi sanyi, yanzu lafiya lau muke da ita. Sai dai duk da haka babu shakuwa tsakanina da ita, kamar yadda muka shaku da Adda Fati. Dukansu ba su da mafita ne, gwara ma mijin Adda Fati zai iya riƙe mu ni da Amma. Amma mijin Addar Kayya ba shi da mutunci. Ko Habiban Adda ta ce za ta riƙe, wallahi ba zai riƙe ba. Mutumin da bai san kowa ba sai kanshi. Ita ma dan yana son ta ne shi ya saka yake mata abin da take so. A baya ne na so na koma wajen Adda da abubuwa suka rikice min, amma yanzu kuma sai na ji bana son baran nan din. Amma mata gama nazarinta ta san ba mafita, sai ta ba mu Allah duka zaɓin sa. Adda Fati ta kira Ramatu ta sanar da ita, ta kuma ce ta sanar da Inna Talatu. Washe gari sai ga sun zo hankula tashi. Inna Talatu ta ce, "Yanzu shikenan kuma Amma zaki ban mu?" Kafin ma Amma ta bata amsa, Adda ta karɓe da cewa, "Bata bako ba, zumunci ai Allah ya riga ya haɗa. In buƙata hakan ta taso za mu zo, kuma in wani sha'ani ya taso ko auren Hasiya duk za ku zo insha Allah." Daga nan Inna Talatu ta san Adda ta riga ta yanke hukunci, ba mai tada wannan maganar. Dama ta daɗe tana son ta ɗauke Amma ɗin ta koma wajenta. Ni kuma Ramatu sai nana ta tafiyar mu take yi, tana faɗin, "Yanzu Hasiya in kika tafiya zan yi, kin san ban da wata ƙawa wacce ta wuce ki." Cikin sanyin murya na ce, "Za mu riƙa waya Ramatu, kada ki damu, babu abin da zai sauya." Ramatu ta tagumi tana kallo na ina yi rawa, tana bangala dariya. Cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Hasiya, sai nake ganin kamar rayuwar za ta yi miki wahala. Nan aka haife ki kuma a nan kika tashi, can kuma bakon waje ne a wajenki.
Akwai canjin rayuwar da kafin ki saba sai kin sha wuya. Murmushi ne kafin na ce, zan saba Ramatu. A yanzu dai ban ga irin rayuwar da Hasiya ba za ta iya zama a cikin ta ba. Ramatu ta ce, ni da zaki amince da na yi Nura magana. Tunda ina da ɗaki sai ki zauna tare da mu. Ido na waro ina kallon ta kafin na ce, Ramatu, anya kina da hankali kuwa? Ramatu ta ce, ras nake Hasiya. Allah da gaske nake, in kin amince ne masa magana sai ki saka baki mu lallashi Adda da Amma. Dariya ne kafin na ce, a'a, ba da ni za a yi wannan aika aika ba. Ba zai yiwu ba Ramatu, ai ba mutuwa zan yi ba. Wajen zama kawai zan sauya, kuma zumuncin mu na nan har abada. Ramatu sai ta kasa magana, sai kallona take yi cikin rauni. Da alamu so take ta yi kuka, ni kuma sai na ƙi kallanta, na ci gaba da yi Nur wasa, ina faɗin, kin ga Nur ta ƙara wayo sosai. Ramatu bata ce komai ba, illa ta da ta zabga tana kallo na. Nur ce ta fara kuka, na tashi na goya ta na fara zagaye ɗakin maman boy da ita ina jijjiga ta. Sai ji ne Ramatu ta ce, shikenan sana'ar ɗan wake ta tsaya? Jiwa ne ina faɗin, ta jima da tsayawa tun kafin zuwan Anta rabona da yi. Ramatu ta sauke ajiyar zuciya, gani yadda ta dame sa na ƙarasa na zauna a gefenta ina dafa kafaɗarta. Lokaci ɗaya ina faɗin, ki daina damuwa, ba mutuwa fa zan yi ba. Ramatu ta kalle ni kafin ta ce, ko ba mutuwa zaki ba zaki nesa da ni ko? Sai na kasa magana. Zuciyata sai na ji ta matse. Ni kaina bana son yin nesa da su, musamman wani da zuciyata ta saba da shi. Cikin fita hayyaci na ce, ni kaina bana son na nesa da shi Ramatu. Ban san me na faɗa ba sai ji ne Ramatu ta ce shiwa. Kallanta ne ina tunanin me na faɗa. Ganin haka yasa Ramatu ta ce, shi waye ba kya son ki yi nesa da shi? A jiya zuciya na sauke. Ramatu ce wacce ba abin da nake ɓoye mata, ita ɗin sirri na ce kamar yadda nake sirrinta. Cikin sanyin muryarta da ta ƙara yin ƙasa, na ce, As-Sadiq. Ramatu ta buɗe ido tana faɗin, As-Sadiq kuma na ina? Miƙewa ne, Jinnur ta fara kuka ina jijjiga ta. Na ce, ina wanda kwanaki ya taimaka ya kai amma asibiti. Ramatu ta yi shiru kafin ta ce da sauri, na gane shi, wannan saurayin baki dogo ko? Wanda ya raka mu ɗakin da kuke cikin lokacin da aka kwantar da amma? Kai na gida mata ba tare da na yi magana ba. Ramatu ko miƙewa ta yi jiki na rawa, ta iso kusa da ni tana faɗin, gaya min na ji, ya ce yana son ki ne? Ta faɗa lokaci ɗaya ta dafa kafaɗata, sai ta bani dariya. Sai dai na dara cikin dariyar na ce, wani irin so kuma Ramatu? Ramatu ta harare ni kafin ta ce, to in ba soyayya ba me saka ba kya son nesa da shi? Kuma ma banda abin ki Hasiya, ai garin masoyi baya nisa. Murmushi ne kafin na ce, ba fa soyayya muke yi ba. Tun bayan taimakon da ya mana sai muka saba, yana zuwa gidan nan sosai wajen amma. To cikin satin da ya fita ya zo ya yi mana sallama zai tafi ƙauyensu. Shine abin yake damuna. Za mu tafi bai sani ba Ramatu. Ramatu ta ƙura min ido cikin mamaki kafin ta ce, sai ya kira sa a waya ku yi sallama. Kai tsaye na ce, ba ni da lambarsa. Ramatu ta yi shiru ba ta yi magana ba. Ni ma ne shiru na wani lokaci kafin na ce, ko amma ta damu, ta ce da ta san da tafiyar da ta yi masa sallama. Ramatu ta ce, ba a nan garin yake ba? Kai tsaye na ce, eh, shinkafa ko ya ce sunan garinsu. Ramatu ta ce, ba zan fare ne kenan. Ban amsa mata ba, ta ci gaba da faɗin. Damuwarki akan shi ta bani mamaki kaɗan Hasiya. Kallanta ne kafin na yi magana ta yi saurin tare da cewa, daga gani kina jinsa kusa da zuciyarki ko? Kamar wata gaula haka na gida mata kai ina faɗin. Ban san me yasa ba, ina yawan tuna shi sannan ina jinsa sosai a cikin wani lungu a cikin zuciyata. Ramatu yar dariya ta kafin ta je ta zauna tana faɗin. Fata na Allah ya sa shi ma yana jinki a cikin zuciyarsa kamar yadda ke ma yake jinsa. Sai a lokacin na fahimci inda ta dosa, da sauri na ce, ke ba fa wannan ba. Kawai taimakon da ya min ne ya saka na kasa manta alherinsa. Ramatu ta ce, ni ma na sani. Daga haka bata ƙara magana ba, ta bani ina tunanin maganarta. Ramatu wai tana tunanin ina son Sadiq ne? Tana kai saka sai daga bana ya faɗi. Haramun ne na so wani a cikin rayuwata. In dai zan yi duba da halin da nake ciki, to aure ko soyayya ta haramta a gare ni ni Hasiya. Kawai girman alherinsa nake tunawa tare da kirkinsa, nutsuwarsa da taimakonsa zuwa gare mu yasa zuciyata ta bashi waje na musamman. Amma ni kaina na san Sadiq ya fi ƙarfi na, ko aka faɗa guda tsara ba zan iya tsayawa da shi ba. Saboda na kaure tunanin haka cikin zuciyar Ramatu ya saka na kalle ta ina faɗin. Kin sami labarin Salisu kuwa? Ya jikinsa? Ramatu ta ce, mun yi magana da Musbahu kwanaki. Ya ce da sauƙi yana tafiya da sanduna guda biyu. Kai na gida a hankali kafin na ce, Allah ya ƙara masa lafiya. Ta amsa da amin. Daga nan muka yi shiru, kowa na ta sake sake. Ita daga baya mijinta ya kira ta, sai na fito na ba su waje suna magana ta waya. Sai dare Ramatu da Inna Talata suka tafi, da niyyar sai jibi in za mu wuce za su zo mana sallama. Gaba ɗaya mun gama haɗa kayan mu. Anta ta ce komai kada mu bari. Isu zai dawo gobe ya samo mana motar da za ta kwashe kayan. Duk da ba su da wasu yawa. Habiba kuma a ranar ta haɗa kayanta, Anta Fati ta zo suka tafi tare.
Sai murna take yi. Amma da ne gobe in za mu tafi, za su zo mu sallama da safe. Matan gidanmu da makota sai jajanta tafiya amma suke yi. Sabo shi ake mu kuka dama, duk sai suka ji ba daɗi. Mu ma haka. Mun kwana da shirinmu sai gashi Allah mai soya lokaci. Da safen Iso ya kira Adda waya ya ce matarsa na kan gwiwa za ta haihu. Tun daren jiya ya kawo ta asibiti, shiru har lokacin ba ta haihu ba. Kuma ba kowa a wajenta, ba ƴar garin bace, ƴar kwanar Fargai ce da ke nan Kaduna. Jin haka yasa sai hankalin Adda ya tashi, ta shirin tafiya. Mu kuma tace za ta je ta gani in an sauka lafiya Iso zai dawo ya tafi da mu. Har cikin raina ban ɗauka wani shafin ƙaddarar rayuwa za ta ƙara buɗe min ba. Sai gashi ko da 'yan sallama suka zo, Adda ta kusa isa gida ma. Mu kuma muna nan ba mu tafi ba. Sai dai kawai suka sha yinin su tare da mu. Ramu tana ta murna har da addu'a Allah ya sa Adda ta fasa tafiya. Ta haƙura ta ban ma'ana. Amma kuma cikin ranta addu'a take yi, Allah ya sa wannan tsaikon da aka samu mafitan da ta roƙi Allah ne ya fara sama mata. Ta yi ta addu'a mafita a wajen Ubangiji, ga Hasiya ba ta son ta tafi da ita. Amma in har Hasiya ta sami inda za ta zauna na har abada, za ta koma gaban Adda ta zauna cikin salama har mai kasancewa ta kasance tare da ita. Ba za ta riƙa kwana cikin fargaba da damuwa ba. Habiba ne tunda Adda Fati ta riga ta tafi da ita, ba ta dawo ba. Sai ya rage daga ni sai Amma. Tunda da suka tafiya a raina, sai na cire sana'ar dan wake a raina. Tun ballantana da Asadiq baya nan, sai sana'ar ta fita a raina. Sai dai ana ta zuwa neman dan waken, sai na ce ma maman bai ko za ta fara yin dan waken ne, kada masu siya su gudu. Nan da nan ko ta ce za ta haɗa jari ta fara. Ni na zauna na nuna mata tsarin komai, sannan na bata shawaran ba sai ta tara jaran ba. Ta fara da kaɗan, a sannan sannan dai za ta ga jarin nata ya taru. A rana sau ɗaya nake girki tun daga ni sai Amma, wani lokacin ma bana yin girkin sai da daddare. Da safe ko ti ko kunu muke sha, sai dare muke ƙara neman abinci. Tun tafiya Adda ba mai waya ba, tun da bani da waya. Sai da Adda Fati ta kira wayan maman boy muka yi magana. Ta ce Adda ta ce a faɗa mana matar Jauro ta sauka. Mu duba Isu cikin satin zai zo mu tafi tare. Tun da haka sai muka zama cikin shiri, dama kuma ba mu wargaje duka shirin kayan mu ba, tunda ba fasawa muka yi ba. A daren muna zaune da Amma ina yanke mata farcenta. Ta ce, "Hasiya, ni ko kwana nawa Abubakar ya ce zai yi a can garin su?" Kai tsaye ce ban sani ba Amma. Na san dai ya ce zai kwana 2 kafin ya dawo. Muka yi shiru dukanmu, ina ajiyar zuciya. Amma sai kuma can ta ce, "Na so a ce yaron nan ya dawo ko godiya irin ɗawainiyar da ya da mu na samu ne masa. Ba zai ji daɗi ba ranar da ya zo ya iske ba mana." Shiru ne ban yi magana ba saboda abin da yake raina ne Amma ta faɗa. Da safe mai gidan mu ya zo, dama Amma ta aika a faɗa masa za mu tashi. Akwai ragowar kuɗin mutum da ba mu cike shekara ba. Da ya nemi ya ba mu ragowar kuɗin sai Amma ta ce ya bar shi kawai. Mutuncinsa a gare ta ya fiye mata komai. A lokacin da inda muka je neman haya hana mu ake yi saboda Hasiya, amma shi ya ba su wajen zama. Ta gode sosai, Allah ya ji kan magabata. Suka rabu cikin aminci tana masa addu'a shi ma yana yi mata fatan alheri. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 19. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci ta mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.